إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Daidai, da yin bayani daidai da kuma yin aiki da daidai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
نعم.
بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوه.
نعم.
سبحانه وتعالى عما يشركون.
نعم.
ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا
نعم.
أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون.
نعم.
خلق السماوات والأرض بالحق.
نعم.
تعالى عما يشركون.
نعم.
خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين.
بارك الله فيك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوه، سبحانه وتعالى عما يشركون. خلق السماوات والأرض بالحق، ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. خلق السماوات والأرض بالحق، تعالى عما يشركون. خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Ata amrullah, al'amarin Allah ya zo, fala tasta'jilu, don.
Don haka kar ku nemi gaggawar zuwansa. Subhanahu wa ta'ala, tsarki ya tabbata gare shi Allah, kuma ya ɗaukaka amma yushrikun, ga barin abin da suke yin shirka da shi. Yunazzilul mala'ikata birruhi min amri. Allah shine wanda yake saukar da mala'iku, yake saukar da su su zo da ruhu, wato wahayi na Alƙur'ani, min amrihi, daga umarninsa, an anziru, da saƙon cewa ku zo ku yi gargaɗi, annahu la ilaha illa ana fattaqun, cewa babu wanda ya cancanta a bauta masa sai ni, don haka ku ji tsorona. Khalaqa samawati wal arda bil haqq, shine wanda ya halicci sammai da ƙasa da gaskiya. Ta'ala amma yushrikun, shine wanda ya ɗaukaka gabarin abin da suke shirka da shi. Khalaqal insana min nutfa, shine wanda ya halicci ɗan adam daga ruwa na ɗigon maniyyi. Fa idha huwa khasimun mubin, sai gashi ɗan adam ya zama mai yawan husuma kuma mai bayyana husuma, yana jayayya da Allah. Wannan shine farkon wannan sura ta Suratul Nahl. Mun riga mun yi bayani a baya, muqaddima da bayanin da zai fayyace mana abin da wannan sura take kunshe da shi da kuma abin da yake cikinta na sako. Abinda Allah madaukakin sarki ya buɗe wannan sura da shi shine magana akan kusancin tashin kiyama. Yace ata amrullah, bi ma'ana qaruba wa dana waqtu qiyamis sa'a, lokacin tashin kiyama ya zo. Asalinsa ma'anarsa ya'ti ne, zai zo, ko kuma iktaraba maji'uhu, lokacin zuwansa yayi kusa. To amma sai Allah ya ce ata, har ya zo. A Larabci da kuma kowane yare, abin da yake gab da zuwa ana iya cewa gashi nan ya zo. Idan mutum zai zo nan masallacin sai ya bar wani gari, yana shigowa garin Kano, za a iya cewa wane ya iso, saura kawai ya ƙaraso ne. To irin wannan zuwan irinsa ne irin zuwan tashin kiyama da Allah ya ce tashin kiyama ya zo. Saboda wani abu da Larabawa ke cewa kullu atin atin wa kullu atin qarib, duk abu mai zuwa ai tabbas zai zo, kuma duk abin da aka sa wa lokaci to kamar ya zo. Tashin kiyama gab yake. Al-Imam al-Qurtubi ya nakalto riwaya daga Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kare ya gare shi, cewa lokacin da Allah ya fara aiko mala'ika ya zo da wahayi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sanar da mala'iku cewa Allah zai tayar da Muhammad sallallahu alaihi wasallam ƙarshen manzanni, ya zo a kai masa wahayi. To suna da labari a wurin Allah da ya sanar da su cewa zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine babban alamar tashin kiyama. Don haka tunda suka ji mala'ika zai zo, sai suka fara sanar da junansu, suna cewa, suna kabbara, suna Allahu akbar, Allahu akbar, kad qamati sa'a. Suka ce tashin kiyama ya tsaya tunda aka ce yau za a yi wahayi wa Muhammad. Saboda ai da su ake yi tuntuntuni, an yi da Annabi Adam, an yi da Annabi Nuh, an yi da Annabi Ibrahim, an yi da annabawa da yawa. Yau gashi har an zo ƙarshe, daga wannan ba za a sake ba. Sai suka ce kawai kad qamati sa'a, tashin kiyama ya zo. Saboda Allah madaukakin sarki ya ce hal yanzuruna illa sa'ata an ta'tiyahum baghtatan faqad jaa ashratuha. Mutane ba komai suke jira ba kawai sai tashin kiyamar ta auku kwatsam. Yace ai alamomin ta sun tabbata, sun riga sun zo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayyanarsa shine abu na farko da yafi komai nuna kusancin tashin kiyama. Shi ya ce bu'istu ana wa sa'atu ka hatain, ya ce da ni da tashin kiyama kamar wannan da wannan. An ɗauko tafiya ana ta zuwa, ana zuwa, saura wannan da wannan kan ai ka san da cewa gab ake. Sannan kuma a cikin zamanin nasa manya-manyan alamomin da daga su suke nuna cewa tashin kiyama ya zo, kamar tsagewar wata, iqtarabati sa'atu, saboda wanshar alqamar.
Wannan shi yasa sai Allah madaukakin sarki ya ce kawai ku ɗauka kamar ma tashin kiyama ya zo. Mun faɗa cikin mukaddima cewa Abdullahi ibn Abbas ya ce lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ke gargaɗi wa mutane akan cewa ku yi imani da Allah domin tashin kiyama ya zo. Inni nadhirun lakum bayna yaday azabin shadid. Akwai azaba mai tsanani yana zuwa idan ba ku yi imani ba. Suna ce yaushe ne azaba? Yana ce musu idan an yi tashin kiyama. Yaushe ne tashin kiyama? To sai Allah ya ce iktarabati sa'atu wan shaqqal qamar. Tunda aka yi tsayewar wata, to ai tashin kiyama ya kusa. Sai suna ta jira su ga an yi, da suka ga ba a yi ba sai suka ce abun ma ba gaskiya ba ne. Daga baya sai Allah ya ce iktaraba lin-nasi hisabu wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Hisabin su baya kusa, amma duk da haka suna karkana, suna karkana. To na ƙarshe shine sai Allah ya saukar da wannan, sai ce aka ai abun ba ya zo. An daina cewa ya kusa, kawai ya zo. Abun da wanda yake shi ne ka zama a cikin shiri akan tashin kiyama. Don Allah ya ce an ta'ti banka, idan ta zo ba za ka gane alamar gobe za a yi gobe ba. Yadda yanzu muke cikin rayuwa haka, mun ɗauka cewa gobe za a yi tashin kiyama ba. Waɗanda za a yi tashin kiyama da su, su ma ba za su san gobe za a yi ba. Kawai gani za su yi an fara, kuma lokacin da aka fara ba damar da za a iya komawa baya. An fahimta? Shi ne ma'anar al'amrullah, al'amarin Allah ya zo. Wannan amrullah suka ce shine al'amarin Allah na tashin kiyama, bi ma'ana amruhu bi qiyamis sa'a, al'amarinsa, ba ana nufi umarninsa ba, saboda al'amru yana zuwa da ma'anar umarni, yana zuwa da ma'anar al'amari. To yana nufi al'amarin Allah na tashin kiyama da yi wa kowa hisabi, da gaya wa kowa sakamakonsa, da bashi abin da ya cancanta na sakamakon, da shigar da shi gidan da ya dace. Wannan al'amarin ya zo, shine ata amrullah fala tasta'jiluhu. Haka ba sai kun nemi gaggawansa ba, duk abin da zai zo da kansa ai ba sai ka nemi ka jawo shi ba. Yawan maganar ku da tsokana akan ayi ba shi zai sa ayi ba, shirun ku ba shi zai sa a bari ba. Don haka amrullahi, al'amarin Allah ya riga ya zo, don haka tabbas za a yi. Sawa'un alheri zai zo muku ko ba alheri zai zo muku ba dai za a yi kwa gani. Fala tasta'jiluhu bi ma'ana fala da'iya wala hajata ila isti'jalihi. Me yasa kuke neman gaggawa akan abin da tabbas sai an yi? Kuma me yasa kuke neman gaggawa akan abin da ba a hannunku yake ba? Amrullahi, al'amarin Allah ne. Don haka Allah shi zai sa ranar, la yujalliha liwaqtiha illa huwa, ba wanda ya san ranar da date din da time din sai shi. Don haka na me kuke nema akan sai an yi yanzu yanzu ko yanzu? Wannan yana hannun Allah ne. Fala tasta'jiluhu, kar ku nemi gaggawarsa, kar ku nemi gaggauta zuwansa. Wannan ha'un, wannan damirin na fala tasta'jiluhu, kar ku nemi gaggautawarsa. Wasu malamai suka ce yana komawa ga amrullahi, al'amarin Allah, kar ku nemi gaggawar zuwan al'amarin Allah. Bi ma'ana amrullahi bi qiyamis sa'a. Wasu kuma suka ce ha'ud damir, wannan damirin yana komawa ga shi Allah ne. Da ya ce ata amrullahi, bi ma'ana fala tasta'jilullaha fi amrihi. Kar ku nemi Allah wai yayi gaggawar abin da dama ya ce zai yi. Duka biyun yana amsuwa da ayoyin Alqur'ani. Allah madaukakin sarki ya ce shi al'amarinsa shi
Bukatar sai ka ce wa Allah ya yi gaggawa. Idan kuma
tashi kiyaman ne, shi ma baka buƙatar sai ka nemi ai gaggawa, domin Allah ya sa masa kwanan wata, ko kwanan wata in ya zo Allah zai yi. To wannan kuma aiki ne na mushrikai. Kafirai su ne waɗanda ba suna cewa a yi ɗin saboda sun yadda za a yi ba ne ba, suna cewa inda gaske ne to a yi mana. Tsokana suke yi da kuma wato ƙalubale suke ce masa, kana ta mana barazana da tashin kiyama, to ai tashin kiyama mana. Kana ta mana barazana cewa za a yi mana azaba, to ai azabar mana. Wannan shine ma'anar wa yasta'jilunaka bil azab walaula ajalun musamman laja'ahumul azab wala ya'tiyannahum baghtatan wa hum la yash'urun yasta'jilunaka bil azab wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Allah madaukakin sarki ya ce suna neman wai gaggawar azaba, Walaula ajalun musamman, inda ba don Allah ya sa wa abun kwanan wata dole sai ranar ta zo ba, la ja'ahumul azab, da an riga an yi an gama. Amma dole sai ranar da Allah ya sa ta zo tukun. Wala ya'tiyannahum baghtatan, kuma zai zo, amma zai zo musu kwatsam ne. Ba lokacin da suke ce a yin a lokacin za a yi ba, sai lokacin da ba su farga ba, ba sa tsammani sai a yi. Saboda ba kalubalen su zai sa a yi ba. Saboda haka sai sun gama maganar su, lokacin da ba sa tsammani sai a ce to abin da kuka ce za a yi, bal huwa masta'jaltum bihi, abin da kuka ce a yin gashi za a yi yanzu. Waɗanda suke neman a yi gaggawa tashin kiyama su ne kawai kafirai. Shi yasa Allah ce yasta'jilu biha alladhina la yu'minuna biha walladhina amanu mushfiquna minha wa ya'lamuna annaha alhaq. Waɗanda suke yin imani su tsoronta suke ji, ba fata suke ta zo ba, saboda suna jin tsoron me ke cikin ta. Amma waɗanda ba su yarda da ita ba suke cewa kawai a yi mana. Kuma Allah ce tabbas sai an yi. Wa yasta'jilunaka bil adab wa lan yukhlifa Allahu wa'da wa inna yawman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Suna ta neman gaggawa akan ai tashin kiyama. Allah ce kuma Allah ba zai saba alƙawarinsa ba, za a yi, amma ba zai ga muku ranar da za a yi ba. To wannan shine ma'anar fala tasta'jiluhu. Don haka kar ku nemi gaggauta ranar, kar ku nemi kuma gaggauta wa Allah. Don Allah ce sa'urikum ayati fa tasta'jiluni. Kar ku dinga neman wai ni kuna nema wai in yi gaggawar abu, ba sai kun faɗa kafin in yi ba. Zan yi ne yadda na ga dama, a lokacin da na ga dama, kuma wanda na ga dama zai gani zai gani. Sai Allah ce subhanahu wa ta'ala, sarki ya tabbata gare shi. Subhanahu ma'anarsa taqaddasa tabaraka wa ta'ala, Allah ya tsarkaka. Wa ta'ala wa ta'azama, Allah ya ɗaukaka, ya tsarkaka kuma ya ɗaukaka. Duk abin da suke masa shirka da shi ko suke jingina shi da shi ba zai rage masa matsayi don an kwatanta shi da wani banza ba. An kwatanta shi da gunki, an kwatanta shi da wani mutum, an kwatanta shi da wani mala'ika, duk waɗannan in ka kwatanta su da Ubangiji su zama banzaye. To amma Ubangiji duk wanda aka yi jingina shi da shi ko shi waye, to Allah ya ɗaukaka, wannan jinginawar ba za ta rage masa matsayi ba. Shine ma'anar subhanahu wa ta'ala. Shi Allah kai a cikin halittu duk wanda aka zage shi ko aka mai ba'a aka jingina shi da wani kaskantacce sai ya ji ba daɗi, kuma sai ya shafe shi. Shi yasa sai a yi ta neman ya za a yi a rage masa, ko a ce a'a ba haka ba ne, abin da kuke tsammanin ba haka ba ne. Amma shi Ubangiji baya buƙatar kowa sai ya tsarkaka, shi dama ya tsarkaka. Ba wanda don an jingina shi da Allah zai rage wa Allah matsayi, sai dai jingina wancan din da shi ya rage wa wancan din matsayi, don bai isa da Allah ba. Shine ma'anar subhanahu wa ta'ala. Allah ya tsarkaka kuma ya ɗaukaka amma yushrikun, ga barin abin da suke shirka da shi. Kira'ar Hamza da Kisa'i amma tushriku, daga abin da kuke shirka da shi. Saboda abin da ya ce ata amrullahi fala tasta'jilu, ana magana da kafirai ne. Zaka ce subhanahu wa ta'ala amma tushriku, ku shirkan da kuke yi ana magana da su ake. Amma kira'ar jumhur fala yasta'jiluhu, kada ku, bai ce fala yasta'jiluhu ba, sai dai kuma subhanahu wa ta'ala amma yushriku. Dan kuma sai aka mai da shi khitabul ghaib. Malamai suka ce wannan a cikin ilmul bayan shi ake ce al-iltifat, yana ɗaya daga cikin fasaha ta alqur'ani. Idan Allah yana magana sai kaga kamar yana magana da kai ne, in an jima kuma sai kaga kamar yana yi da wani ne, ko yana magana da wani, ka ɗauka labarin can ake, sai a dawo sai a ce kai. Me yasa? Saboda a nuna maka cewa alƙur'ani kowa da kowa yake hawa. Kai an koro bayani an ce fala tastajiluhu, sai ka ɗauka da kafirai ake yi kaɗai, da su da ake magana da su. Sai Allah ce subhanahu wa ta'ala amma yushriku. Ina fata ana fahimta. Allah ya ɗauko magana da wani can kuma sai ya koma da kai. Yana iya kuma ɗauko magana da kai sai ya koma da wani. Shi yasa ake samun al-iltifat min al-ghaibi ila al-khitab, ko a samu min al-khitab ila al-ghaib. Da Allah ya ce Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah, ai ba yanzu ba kana magana da Allah ba ne, kana magana wani ne akan Allah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, kana gaya wa wani ne cewa godiya ta tabbata ga Allah. Arrahmanir rahim, kana bashi labari akan siffar Allah. Maliki yawmiddin, kana bashi labari, sai kace kuma iyyaka. Yanzu da shi kake magana da yanzu ka koma ko kana magana da Allah. Kuna fahimtar wannan? Allah ce huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahr hatta idza kuntum fil fulki, sai ce wajaraina bihim, bai ce wajaraina bikum ba, birihin tayyibatin. Sai Allah ya ce shine wanda yake tafiyar da jirgin ruwa akan ruwa. Yusayyirukum fil barri shine idan kun shiga sai ya sa iska ta tafiya da ku akan ruwa, fil barri wal bahr. Haka in kuna mota kuna tafiya, Allah ne yake tafiyar da ku. Hatta idza kuntum fil fulki, har sai lokacin da kuka zama a cikin jirgin ruwa. Yana magana da ku sai ce wajaraina bihim birihin tayyibatin, sai ya zama iskar tana tafiya da su, sai ya zama karkar ɗauka ana magana da kai da waɗancan, to su ma har da su a ciki, ko ana magana da su kai ma sai a dawo kanka. Wannan yana daga cikin usulubi na Alƙur'ani wanda yake sa daɗin magana. Kar ana ta magana da kai kaga an mai da hankali a kanka, ka ji cewa yanzu kai kaɗai ake yi, sai a koma kan wani. Ko ana ta yi da wani ka ɗauka kai ma ba a yi da kai, sai a dawo kanka. To shine yasa ya ce fala tastajiluhu subhanahu wa ta'ala amma yushrikun, bai ce amma tushrikun ba, kamar yadda yake ciki. In kuma ya ce amma tushrikun, sai zama shi ma da irin wancan. Sai Allah ya ce yunazzilul mala'ikata bi ruhi min amri. Allah shine wanda yake sassaukar da mala'iku bi ruhi. Bi ruhi yana nufi alwahyi, wahayin Alqur'ani, min amrihi, daga umarninsa. Yana nufi mala'iku suna saukowa da wahayi wanda shi ne ruhun ɗan adam, domin shi yake gina, shi yake bayar da rai ga gangan jikin ɗan adam. Wannan wahayi shi ne wato rai na asali ga ɗan adam, shi yasa Allah ya kira shi suna ar-ruh. Min amri, amma ba sa iya zuwa umarnin Allah. Kuma idan suka zo saukowa ala man yasha'u min ibadi, ba sa yin kuskure su je su saukar da wahayin da aka aiko ma wani sai su saukar wa wani daban. Min amrihi, sai dai umarnin Allah kafin su zo. Sannan in sun zo ala man yasha'u, sai dai su saukar wa wanda Allah yake so. Shi yasa mala'iku ba su taɓa yi wa Allah kuskuren da Allah zai ba da sako a kai wa wani sai su kai wa wani daban ba. Min ibadihi, kuma duk wanda kaga an aika masa shi ma yana cikin bayin Allah ne. Aikin su shine an anziru annahu la ilaha illa ana, cewa ku je ku yi gargaɗi wa sauran ƴan uwanku mutane cewa babu wanda ya cancanta a bauta masa da gaskiya illa ana, sai dai ni, fattaquni, don haka ku ji tsorona ko kuma ku bi dokata. Wannan ma an yi wancan iltifat din. Yunazzilul mala'ikata biruhi min amrihi ala man yasha'u min ibadihi, kuma za a ce an anziru, bai ce an yunziru ba, tunda an ce man yasha'u ana magana akan wasu ne, sai aka dawo kansu su annabawan, sai Allah ya zama kamar yana ba su umarni ne su yanzu, an anziru annahu la ilaha illa ana fattaqun. Kuma nan da ya ce ana, da ya ce ay yunazzilul mala'ikata bi ruhi min amrihi, to da ai da sai a ce an anziru annahu la ilaha illa huwa, to amma sai aka ce illa ana. Yana magana akan Allah a can sai ya maka ya ce ni ne fa, kamar yana ce maka Annabi Musa lokacin da Allah ya kira shi sai ya ce da shi mai magana da kai shine Ubangiji, sai ya ce innani ana Allah la ilaha illa ana, ni da kaina ne fa. Idan mala'ika ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba zai ce masa ni ba, sai dai ya ce shi Allah. Amma nan da Allah yake magana in yana ce shi, nan kuma sai dawo sai ce fattaquni la ilaha illa ana, ni ne da kaina. An fahimta? Yunazzilul mala'ikata bi ruhi min amri, Allah ya ce yana sassaukar da mala'iku. Kira'o'i uku ne: yunazzilul mala'ikata, yunzilul mala'ikata da tunazzalul mala'ikatu, duk ɗaya ne. Bi ruhi, ar-ruh asalinsa shine rai.
Amma yana zuwa a cikin Alƙur'ani da ma'anoni uku. Don haka ba duk inda ka ga ruhu ake nufin ma'ana guda ɗaya ba. Ruh asalin ma'anarsa shine rai. Ya zo a cikin Alƙur'ani wurare da yawa da Allah ya kira rai ɗinmu da suna ruh. Wa yas'alunaka 'anir ruh, qul ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Innama al-masihu Isa ibn Maryama rasulullahi wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu. Kaga wannan duka ana nufi rai da Allah ke busawa a cikin gangan jiki sai abin ya koma mai rai. Sannan ruh yakan zo da ma'anar mala'ikan da ke kawo wahayi. Wadhkur fil kitabi Maryama idhin tabazat min ahliha makanan sharqiyya fattakhadhat min dunihim hijaban fa arsalna ilaiha ruhana. Waye ruhana a nan? Mala'ika Jibrilu. Wannan mala'ika Jibrilu shi ne wanda Allah ya ce nazala bi ruhul aminu ala qalbika litakuna min al-munzirin. Shi ne kuma wanda Allah ya ce tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr. Duka mala'ika Jibrilu ne. Kaga ruh yana zuwa da ma'anar mala'ika. Sannan ruh yana zuwa da ma'anar abin da mala'ikan ya kawo na wahayi, shine alqur'ani. Wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina. Haka muka yi maka wahayin ruhu daga wurinmu. Kaga wannan ba za ka ce ruhu rai ba, ba za ka ce mala'ika ba. Me ake nufi? Alqur'ani. To kuma haka wannan ayar tamu, yunazzilul mala'ikata bi ruhi min amrihi, yana aiko da mala'iku su zo da wahayi na alqur'ani daga umarninsa. An fahimta ko? To wannan shine abin da ake nufi da ar-ruha nan. Allah yana saukar da mala'iku su zo da wahayi. Kuma Allah ya kira wahayin Alƙur'ani da suna ruhi. Kamar yadda gangan jiki idan babu ruhi matacce ne, to haka kuma ɗan adam idan babu wahayin Alƙur'ani matacce ne. Shi yasa Allah ya ce wa kafirai amwatun ghairu ahya, duk matattu ne ba rayayyu ba ne, wa ma yashuruna ayyana yub'athu. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Abin da yake raya ku shine wahayin. Don haka idan aka kira ku zuwa wahayi ku amsa, domin shine rayuwarku ta gaskiya. Shine yunazzilul mala'ikata bi ruhi min amrihi. Min amrihi wannan min in tab'idiyya ce. Idan ya zama ma'anan amru a nan yana nufi sha'anihi, saboda al'amru yakan zo da ma'anan al'amari shine sha'ani, yakan zo kuma da ma'anar umarni. Idan ana nufi a nan yana aiko mala'iku su zo da al'amarin da ya ga dama a saukar, to sai zama min in tab'idiyya ce. Wannan yana daidai da tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr, bi ma'ana min kulli sha'n. Duk al'amarin da Allah ya so ya zartar wanda za a yi a cikin shekara, to a daren Lailatul Qadr yake saukarwa. To duk wani al'amari shine min kulli amr, duk al'amarin da zai faru a duniya a cikin shekara, a cikin daren Lailatul Qadr Allah zai sa a sauko da shi. Bi ma'ana budget din shekara Allah yana declaring din sa ne a daren Lailatul Qadr. To sai a sauko, sai a ce a cikin wannan duniya za a yi yaƙi a wuri kaza, za a yi arziki a wuri kaza, Allah zai saukar da ruwa a wurare gari kaza, wurare kaza kuma zai musu fari. Allah zai sa wane da wane za su yi arziki, wane da wane za su talauci, wane da wane za su yi mulki, wane da wane za su faɗi, wane da wane za su mutu, wane da wane za a haife su, wane da wane za su yi ciwo, wane da wane kaddara kaza za ta same su. Wannan shine min kulli amr. To shine ma'anar yunazzilul mala'ikata bi ruhi min amrihi. Duk al'amarin Allah in yana son saukar mala'iku ke bayarwa su kawo. Sannan min amrihi yana iya zuwa da ma'anan min iznihi, bi ma'ana bi iznihi. Wannan shine ma'anan amrun da ke cikin wa ma natanazzalu illa bi amri rabbika. Ba ma saukowa sai Ubangijinka ya mana umarni, bi ma'ana sai da izinin Allah.
Shine ma'anan tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi idhni, wancan izinin shine ma'anan amru a nan. Idan ka ɗauka amru da ma'anarsa shine umarni, yana nufi kenan ba wani mala'ika daga bagadi haka kawai zai ce shi ma bari ya zaɓuwa ne, ko yana da candidate ɗinsa a cikin mutane, sai kawai ya sauko sai fara masa wahayi, sai Allah ya yi approving. Ba wanda ya isa yi wannan. Allah ba a shigan masa gaba. Haka kuma shi mala'ikan idan an aiko shi bi amri min amri, ya an bashi umarnin ya zo, to shi ma in ya zo fa sai wanda aka aike shi zuwa wurinsa, shine alaman ya sha'u min ibadihi. Ba wanda ya isa ya zo bayan an bashi aiken sai ya kai wa wani daban wanda shi ya zaɓa, bai isa ba. A karon farko bai isa ya zo ba a aiko shi ba, wa ma natanazzalu illa bi amri rabbi. Bayan ya taso kuma bai isa ya kai wa wani daban ba. Don haka iyakansu ɗan aike zalla, amma Allah shine mai yanke komi, shi zai zartar da me za a aiko, wa wa za a aiko, yaushe za a aiko, kuma nawa za a aiko. Haka komi yana hannun Allah ne. Shi yasa ya ce alaman ya sha'u. Shi yasa annabawa ma Allah ke zaɓa da kansa. Ba competition ake yi ko a yi takara sai Allah ce na zaɓe ka, kai ka ci kukun faɗi ba. A'a, Allah da kansa yake zaɓa. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Cikin mala'iku suna da yawa waɗanda
Da ake iya hararo cewa akwai shi ko da ba a gan shi ba, amma har yanzu ba a kai ga an ga bango.
Sai dai a ta gani filin Allah kawai. To shi yasa Allah ya ce wanda yake da imani zai ce rabbana ma khalaqta hadha batila, kai Allah ba a banza kai wannan aiki ba. To shine ma'anar da zaka ji Allah ya ce ban halicci sama da ƙasa a banza ba, wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma batila, ba a banza na halicci sama da ƙasa ba. Zalika zannu alladhina kafaru, kafire ne suka ɗauka a banza aka yi. Wa ma khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibin, ba don wasa muka yi wannan aiki ba, ma khalaqnahuma illa bil haqq. To menene gaskiyar da Allah ya ce ya halicci sama da ƙasa da gaskiya? Wannan gaskiyar shine abu guda uku. Gaskiya ta farko ita ce don Allah ya nuna mana musan cewa da gaske shi yayi wannan aikin. Saboda idan baka san wa yayi abu ba, ba za ka gane me ya cancanta ba. Haka idan Allah bai yi mana wani abun mamaki ba, ta yaya za mu gane ya cancanta mu bauta masa? Da annabi kawai zai zo ya sami mu haka kawai ba abin da Allah ya yi. Mu muke yin kayan mu, sai zai ce mana ku bauta wa Allah. Ai zaka ce bai da wannan yancin. Amma idan shi yayi komi kuma kasan zai iya, to wannan ka tabbatar da cewa wannan ya isa kuma yana da ikon da za a iya, da zai iya ba da umarni a bi. Wannan shine manufa ta farko, shine ma'anan alhaqqu da Allah ya halicci sama da ƙasa don su. In kana neman aya akai, ita ce aya cikin suratul Talaq. Allahu alladhi khalaqa sab'a samawat wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahunna. Sai faɗi dalili. Lita'lamu, don ku sani, anna Allah ala kulli shay'in qadir, cewa Allah shine mai iko akan komi. Tunda yayi muku wannan, to yana da iko akan komi. Wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma, kuma wannan kun san wanda ya iya ya san yayi haka ba tare da ya taba gani a wurin wani ba, to wannan ya fi kowa sani kuma ya fi ƙarfin komi a wajen sani. Shine ma'anan qad ahata bi kulli shay'in ilma. Wannan shine alhaqqu na farko. Alhaqqu na biyu na manufar da ta sa Allah ya halicci sammai da ƙasa shine saboda tunda ka gane ka san lalle ya isa kuma ka san lalle yana da sani, yanzu akwai aiki a kanka da zai iya sa ka. Shine manufa ta biyu. Wannan alhaqqun shine ya sa ku ku yi aiki, kuma idan kuka yi aiki muku jarabawa ya ga waye ya fi iyawa. Wannan kuma shine Allah ya faɗa a cikin suratul Hud. Wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam wa kana 'arshuhu 'ala al-ma. Sai faɗi dalili. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah shine wanda ya halicci sammai da ƙasa a cikin kwana 6. Yayi haka kuma alhali al'arshinsa yana kan ruwa. Yayi haka ne liyabluwakum, don ya jarrabe ku, ya gwada ku. Ayyukum ahsanu amala, wane ne a cikin ku yafi kyautata aiki? Yana nufi kenan ya halice su don ya sa ku aiki, kuma don ya jarrabe ku wane ne yafi kyautata aikin da ya sa ku. An ji manufa ta biyu? Manufa ta uku ita ce yayi haka domin ya samu damar da zai kama ku don ya muku hisabi, ya muku sakayya, ya muku sakamako akan aikin nan bayan kun san shi li ta'lamu. Kuma bayan ya jarrabe ku liyabluwakum, to sai a ƙarshe kuma don ya muku hisabi. Wannan kuma in kana nema shine inda Allah madaukakin sarki ya ce wa khalaqallahu samawati wal arda bil haqq wa litujza kullu nafsin bima kasabat wa hum la yuzlamun. Allah ya halicci sammai da ƙasa ne da gaskiya, amma yayi haka ne wa litujza, saboda Allah ya saka wa kowace rai da aikin da ta yi. Kowa aikin da yayi da shi Allah zai saka masa. Wa hum la yuzlamun, kuma Allah ba zai zalunci kowa ba idan ya zo sakamako. Kowa gwargwadon abin da ya ci, gwargwadon abin da za a bashi. Yanzu an gane ma'anan alhaku, gaskiya ta cewa Allah shi yayi shi kaɗansa, kuma Allah yana da ikon da zai yi, shi yasa yayi, kuma yana da ikon da zai iya sake wani ma.
Kuma wanda ya iya yin sama da ƙasa da gaskiya, Allah ya fara da shi, bai fara da ku ba, saboda kun san sama da ƙasa ai in akwai wahala ta na wahala. La khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Sannan kun shigo kun samu sama, kun samu ƙasa, kuma za ku tafi ku bar su, saboda kun san wani ma ya shigo ya tafi ya bar su, kuma za ku bar su. A ce su sun fi abun mamaki, shi yasa Allah ya fara da su. To shi yasa Allah sai faɗi shi da gaskiya. In ya faɗe ku, ku ba sai ya ce da gaskiya ba, saboda in aka yi waɗancan da gaskiya, min ba mai aula, kuma dole kun san da gaskiya aka yi. To shine ma'anan khalaqa samawati wal arda bil haqq. Sai Allah ya ce ta'ala amma yushrikun. Allah ya ɗaukaka gabarin abin da suke shirka da shi. To sai Allah ya ce khalaqal insana min nutfa. Allah shine wanda ya halicci ɗan adam daga ɗigo na maniyi. Fa idza huwa khasimun mubin. Wannan fa'un ana ce mata fa'ul fujaiyya. Kawai kwatsam sai ga ɗan adam ɗin da ruwan maniyi ne ba, wai shine yanzu kuma yake musu da ni. Ina fata ana fahimta. Shi Allah madaukakin sarki shi ya halicci ɗan adam ɗin, kuma da ya zo halittarsa sai ya halicce shi min ma'in mahin, daga ruwan wulakantacce wanda shi ɗan adam ɗin in ya gan shi baya so ya gani, sai ya sake wankewa.
Wanda zai koya maka. Kai ka san yadda za ka yi. In ka ga dama ta kashe ka,
ka kashe ka. Amma Ubangiji da ya zo ya halitto ku, sai ce abin da ya sa na halitto ku, bari ku bauta mun. Wa ya kamata ya nemi yadda zai bauta wa Allah? Kai ya kamata ka je ka san yadda za ka yi ka nema ai. Tunda ya gama nasa shi. Yanzu saura naka ne, saura ka bauta masa. Ba sai ka je ka nemo yadda za ka yi ba? Kai ka san yadda za ka yi ai. In Allah ya dama ya yi haka. To sai Allah ya ce yunazzilul mala'ikata. Sai Allah ya zaɓi waɗansu mala'iku nasa. Sai yana aiko su. Saboda fa wannan saƙon sana ala man yasha'u min ibadihi. Sai zaɓo kuma a cikin ku. Sai ce tashi kai ne ɗan aike, je ka koya musu. Yanzu da abin da ya kamata shine idan Allah ya tado da annabi a cikin mu, ai mun ci nasara. Kamar yadda in Toyota da za ka yi sa'a sai ta ce bari ta turo wakili ya koya maka, a banza za ta turo? Ya kamata a ce ka biya shi ai. To ya kamata da in Allah ya turo annaba sai ce ku haɗa masa kuɗi ku biya shi. To sai Allah ya ce in ajriya illa ala rabbil alamin, ni zan biya shi. Yanzu don Allah a ce koyarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a ce a mata kuɗi, nawa za ka saya? To amma Allah ya ce duk kyauta ne. Sai Allah ya ce shi zai biya kuɗin. Ku a koya muku kyauta. Babu wata aya da za a ce in za ka koya a duniya na wai sai ka biya kuɗi. Ba wani hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da za a ce ba za ka iya koyar sa kyauta ba. Yau a wannan masallaci da duk wani masallaci da ka sani, kana iya zuwa ka fara koyon addini tun kana ɗan ƙolo har ka zama sheikh, baka biya ko kwabo ba. To sai Allah ya ɗauki nauyi, shi yasa Allah ya fara da wannan ni'ima. Saboda in ya bar ku a haka fa wuta za ku je. Sannan in ya bar ku a haka fa kuna da rai ne amma matattu ne. Sai ce to bari a kawo rai da zai rayar da ku, kuma sai ya ɗauki nauyin ba da ran kyauta. Bayan ku ya halicce ku kyauta, kuma wanda ya aiko ya yin sai ce ni zan biya shi, ku ne ku koya. Sannan inda zai je kuma can za ku je, ku je ku haɗu a can. Sannan in kun yi ɗan iya ƙoƙarin ku an je lahira za a ba shi ma ceto ya cece ku. Wata irin alfarma ce muke nema Allah bai mana ba. To wannan shine ni'ima ta wadda tafi kowace, shi yasa Allah ya fara da ita. Duk wanda ya rasa wannan to ya rasa komi. Yunazzilul mala'ikata birruhi min amrihi ala man yasha'u min ibadihi an anziru annahu la ilaha illa ana fattaqun. Sai ni'ima ta biyu ita ce halittar sama da ƙasa. Sai ni'ima ta uku ita ce halittar ɗan adam. Akwai darussa da yawa a cikin wannan, amma lokaci ya ƙare. Idan Allah ya kai mu wata munasaba, za mu ji kaɗan daga cikin abin da za mu iya ganowa na daga ni'imomin Allah da muke cin albarkacinsu a cikin halittun sama da ƙasa, da kuma yadda Allah ya halicci ɗan adam, da irin yadda surar ɗan adam ta bambanta da halittar kowa daga cikin halittun Allah. Allah ya masa wannan ni'ima kyauta. Fa idza huwa khasimun mubin. Amma sai gashi shi kuma ɗan adam ya kasance bai gode wa Allah akan wannan ba. Allah ka sa mu zama cikin bayinka nagartattu masu godiya akan ni'imarka. Allah ka sa ni'imominka su zama hanyoyin da da su za mu samu yardarka. Allah ka gafarta mana kurakurai, ka karɓa mana mai kyau. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.